Assalamu alaikum.
Ana alaikum salam, malam, ina wuni?
Lafiya Maman Surayya, kuna lafiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Da Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin, kuma haka.
Malam, ina tambaya guda uku.
Tayyib, na ɗaya.
Na ɗaya, shi meye ƙa'idodin da musulunci ya shar'anta na kan family planning? Akwai abin da zai faru wanda zai ya halatta mutum ya yi family planning? Ina son in san su.
Kamar yadda kuka ji mai tambaya ta yi tambayar ta akan abin da ya shafi family planning. Family planning kalma ce wadda take wato za ta ɗauki abubuwa da yawa a ciki, wanda family planning ya kasu kashi-kashi. Akwai wadda za a yi wato a kase haihuwa gaba ɗaya, a daina haihuwa. Akwai kuma wanda za a yi planning saboda wato a tsara iyali kenan, a tsara haihuwa ɗin wadda za a ɗauki lokaci misali kafin mace ta haihu. To la shakka umuman kafin mu shiga kan bayani akan wannan, yana ɗaya da cikin aƙidun jahiliya da musulunci ya zo ya yi faɗa da su, wanda Allah ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani cikin Suratul An'am, haka cikin Suratul Isra, wanda cikin Suratul An'am a ayoyi da suka zo wanda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wadda yake son ya karanta wasiyyan da annabin Allah ya yi bari ya yi stamp a kanta a ƙarshen rayuwarsa, wasiyoyin da ya yi guda 10, to ya karanta waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratul An'am, daga inda Allah yake cewa qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, ka ce ku zo in karanta maku abin da Ubangijinku ya haramta a kanku kuma ya yi umarni ku yi, saboda ayar ta haɗa abubuwa guda biyu. To daga cikin abubuwan da suka zo Allah ya haramta aikata su akwai wato planning wadda yake mutum ya wato hana aihuwa, wanda hana aihuwan nan saboda shi halinsa da yake ciki na talauci. Da Allah yake cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, wato kada ku kashe ‘ya'yanku, wato ku dakatar da aihuwa saboda gudun halin da ku kuke ciki na talauci yasa kuka yi wannan. Wannan haramun ne, Allah ya hana. Kenan saboda halin da iyayen suke ciki na talauci suka kasa aihuwa, suka yi planning saboda kar su aihu. A can cikin Suratul Isra kuma Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah yake cewa kada ku kashe ‘ya'yanku gudun talauci da zai zo ya faru saboda wa'annan yaran. Kuna cikin wadata, kuna ganin cewa idan kuka ci gaba da aihuwa, aihuwan nan zai zo ya zama na sanadiyan talaucewanku saboda yawan ‘ya'ya da kuka haifa. Allah ya ce to ku sani mu ne muke da mallaka ko kuma ikon azurta ‘ya'yan nan da ku ɗin nan da muka baku arzikin duk yana hannunmu ne. To musulunci ya zo ya hana irin wannan aƙida, mutum ya yi nufin cewa ya yi planning saboda wannan, saboda halin talaucinsa ko gudun talaucin da zai faru da shi. To hakikatan wannan haramun ne, kuma malamai sun ijma'i kan hana irin wannan nau'i na planning ɗin da mutum zai yi saboda ya hana aihuwa. Haka kuma hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce an tambayi manzon Allah ko na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane zunubi ne ya fi girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabin Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishi alhali Allah shi ya halicce ka. Abdullahi bin Mas'ud ya ce lallai wannan abu ne mai girman gaske. Ya ce sai kuma me ya biyo shi? Ya ce an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka.
Ka kashe ɗanka gudun kada ya yi tarayya da kai a cikin arzikinka. Ya ce sai kuma mai na uku, ya ce an tuzaniya bi halilati jarika, ka yi zina da matar makwabcinka. Lallai wannan zunubi ne mai girma. Da Abdullahi bin Mas'ud yake cewa Allah ya saukar da aya da ta dace da wannan abin da annabin Allah ya faɗa a cikin Suratul Furqan. Walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun. Saboda haka wannan ɓangare na farko na family planning ko planning da ya zama haramun a musulunci. Sai kuma kashi na biyu wanda zai zo cewa mutum ya tsara aihuwa, wato ya zama cewa an samu rata. To wannan a nan malamai suke tattaunawa, akwai wadda ya halatta idan aka samu cewa akwai illa da ko ita matar tana da rauni da ba za ta iya jure aihuwa a kai a kai ba, kuma Allah ya sa ta tana saurin ɗaukan ciki. To sai aka samu cewa wannan ɗin akwai illa ko kuma akwai matsala da zai iya samunta saboda wannan matsala da take da shi. To wannan babu laifi a samu planning ɗin da za a samu rata saboda ta rinka samun lafiyan jikinta ya dawo, ta samu ƙarfi a jikinta kafin ta ɗauki ciki. Ko kuma ya kasance ɗan da aka ko ‘ya'yan da ake haifansu akai akai yakan jawo masu illa. Ɗan da yake ake shayar da shi, misalin in za a yi aihuwa akai akai zai iya jawo masa matsala wadda ake shayar da shi, ta inda ko ya zama na 'ya'yan za su kamu da wata matsala ko kuma suna mutuwa saboda wannan illa da take faruwa na haihuwa akai akai. To wannan malamai sun ba da fatawa babu laifi a samu ɗan hutawa, a samu ɗan rata tsakanin 'ya'yan saboda wadda aka haifan ya samu cikakken lafiya da shayarwa kafin wanda zai biyo shi. To wannan babu laifi a tsara wannan. To in ban da wannan, sa'an nan kuma a duk wani abin da za a yi na planning bayan wannan ya zama wa'annan su ne abin da za su iya ba da dama. Ya zama kuma wannan illar da muka faɗa ba wai ni zan kirkire ta in ce haka ba, ko kuma mace da miji su yi ittifaki a kanta ba. A samu masana, misali likita ne wadda yake ya san wannan aikin, shi ya ba da wannan, musulmi ne amini da ya ba da wannan cewa a wannan matarka akwai matsala, ba za ta iya ɗaukan ciki akai akai ba saboda ga matsalolin da suke faruwa. Ko kuma 'ya'yan da ake haifan sukan samu matsalolin da ke samun su saboda ba sa samun cikakken shayarwa, shi ke haifar musu da wannan wato cuta da suke ɗauke da ita. Saboda haka ina ganin a samu a tsara iyalin wannan babu laifi. A wancan na farko da muka ce kasewa gaba ɗaya, sai dai in ya zamana akwai hali wadda la shakka za a yi la'akari da shi shi ma. Misali macen da ko da yaushe in ta zo aihuwa san an mata aiki, sai ya kai ga an yi aikin zuwa wani lokacin da an ga cewa ba zai yiwu nan gaba a sake mata aiki ba, saboda in ta zo in ma zai iya kaiwa misali a rasa ta, wato ta rasa ranta, ta wannan za a iya wato kase aihuwa ɗin gaba ɗaya. Wanda wannan yana dawowa ne kamar yadda muka faɗa ga masana wadda za su iya ba da wato cewa wannan matar ga matsalar da take ɗauke da shi da ba za ta iya aihuwa ba nan gaba, saboda haka a kase mata aihuwa babu laifi a kan wannan. Banda wannan, a musulunci bai kallon cewa kamar yadda na faɗa aƙida ce ta cewa wato yawan ‘ya'ya na kawo talauci ko yawan aihuwa na kawo talauci, aƙida ce ta jahiliya da kuma waɗanda ba musulmi ba. Wanda ana nuna man lokacin shirin yayi, na so in ɗan faɗaɗa bayani saboda gaskiya wani lokaci a irin talaucin da ake kallo rashin adalci na waɗanda suke da shi da jagororin da ake da su shi ke haifar da wani talaucin, ba wai talaucin fi'ilan akwai shi ba ne. A'a, akwai wanda inda za a yi adalci a tafiyar da abu yadda musulunci ya tsara, mawadata suna ba da hakkin da ya rataya a kansu da kuma hukumomi sukan yi abin da ya kamata ya rataya a kansu, La shakka wa'annan abubuwa mafi yawa za a iya warware su ba tare da an samu matsala ba. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.